إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
وإياكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم وبركاته. A ‘yan uwa mazauna wannan yanki a cikin gundumar Rigasa, layin Lakuja, a masallacin da muka fi sani da masallacin Malam na Kubau, Allah ya jaddada rahama a gare shi da sauran mabiya waɗanda suke nan cikin masallaci wanda yau waɗansu ba su nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe kurakurai. A bayan nan kuma, a irin wannan munasaba kuma a daidai wannan bagire na wannan masallaci, kusan ɗaya daga cikin malumanmu, a Malam Aliyu Ibrahim Giwa, wanda shi ma yana da majalisi a wannan masallaci ƙwarai da gaske. A bayan nan ma za ka samu akwai wani masallaci can layin Hakimi, can kusa da makarantar Malam Umar Adam, nan ma yana da majalisi wanda yake. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Wannan lokuta da ake bayarwa wajen ganin cewa al'amura na addini sun je inda ba a tunani, muna roƙon Allah ya sa a mizani. Alhamdulillah, ƙungiyar Izala, ni dai ba abin da zan ce sai dai godiya, saboda irin tarbiyyar da ta bani tun a cikin irin ƙananan shekaru na. A ƙungiyar Izala take tafi da ni. Bana manta a masallacin Alhaji Ibrahim Mai Fulawa, Allah ya ji kansa ya jaddada rahama a gare shi. A nan aka fara ɗaura ni na fara wa'azi. Wallahi a cikin ƴan ƙananan shekarun na a wannan lokaci. Da ina tunanin ko da na gota shekara 20, gaskiya bai wuce ɗan kaɗan ba, in ma na kai gaskiya. To haka ƙungiyar Izala take ta bani irin tarbiyyar nan, da an je waje an samu fursa a ce a ɗaura ni a yi karatu. Haka har a cikin jiha, kamar yadda na yi magana Malam Aliyu, wani lokaci haka za su tasa ni gaba, su tasa ni gaba, duk ina tsoro, wallahi ina tsoro, haka za su tasa ni sai na yi. Har aka kawo irin wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah muke roƙo, abinda za mu faɗa ya sa albarka a cikin. ‘Yan uwa, an ce magana ne game da aure wanda za a ɗaura a gobe in Allah ya kai mu lafiya. Oh, jibi Asabar ko? A jibi Lahadi kenan? Asabar Lahadi. Ranar Lahadi je za a ɗaura ko? Gata kenan. To Allah ya kai mu lafiya. Ya suna yarinyar? Maryam. Jamilu. Gaskiya ne. Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan suna ya bi halin da kuma wannan suna da ita ma take da shi, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata albarkacin wannan suna. A ‘yan uwa, aure mun riga mun sani addinin Musulunci shine ƙulla tsakanin mutane guda biyu, da mace da namiji, bisa yarjejeniyar iyaye da kuma sadaki a tsakaninsu, ga shaidu tun daga kan mutum biyu abin da ya sama, sa'annan ga siga. Da zaran wannan abin ya samu, na ganin aure ya tabbata. Mu gane shi aure wani alkhairi ne a cikin addinin Musulunci. Da aure ne ake samun dangantaka ingantacciya, yadda wancan ɓangaren ba zai kutsa cikin nan ɓangaren ba cikin waɗansu al'amura na yau da kullum na rayuwa. A ce ƙila an ɗauki haƙƙin wani an ba wani ba tare da halascin abin ba. Shi yasa aure Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ibada ne a tsakaninmu, cikinmu, a mu musulmai. Lallai mu tabbatar da cewa maganan aure ba wai ado ne ba, kamar yadda Malam Salisu ya faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi, ya janyo hankali ƙwarai gaya cikin mu'amala, har aka zo yana cikin ya aka ce aka dawo da akalan shi game da maganan aure. Wallahi aure da mafiya yawancin mu muna ɗaukan shi matsayin ibada, da an huta, da an samu sauƙi. Amma idan ka yi aure, ka fa yi haƙuri, kar ka yi tunanin cewa wai in ka yi aure wai ka samu hutu da ake magana. Ba haka bane gaskiya. Aure, idan ka yi aure, to a wannan lokacin ka yi shirin ɗamara na haƙuri, don a wannan lokacin ka shigo ta sabuwar rayuwa. Wannan rayuwar da ka shigo, wallahi kana ganin soyayya da kuka buga da yarinya a waje, kana ganin idan ka shigo ciki haka za a ɗaura? Wallahi sai ka ga waɗansu ababe da kai sai ka kai zuciyarka ma tana raya maka da ka san tana da irin wannan ababen da baka aure ta ba. Kuma wayannan abubuwa waɗansu abubuwa ne kawai da suka ɗan saba ra'ayinka kaɗan, kana ganin wayannan waɗansu abubuwa ne gema-geman da ya kamata ma kai da ka san da su ma da baka aure ta ba. To haƙurin kenan. Wannan haƙurin idan kai, to shine Allah subhanahu wata'ala zai kai ka ga nasarar abin da kake so. Iyayenmu a kowane lokaci Da za ka yi aure yanzu, za ce to wane haƙuri fa, ka yi haƙuri, wane ka yi haƙuri, wane ka yi haƙuri, saboda irin abubuwan da yake cikin zamantakewar aure. Saboda haka dole ne idan ka san kaya aure domin Allah, to haka ne kuma za ka yi haƙuri domin Allah. Matarka za ta saba maka, matarka za ta yi maka abin da ba daidai ba, to amma ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, za ka samu nasara a gaba. Ka gane aure aya ce daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya a tsakaninmu saboda mu lura. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halatta muku matekunku daga kawunan. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda yana da matarsa Hawwa, wanda an halatta masa matarsa daga tsagin jikinsa. Shi yasa idan malamai suka zo nan wani lokaci zaka ji suna buga misali, duk inda matarka take zaka bi ta sai ka aure ta. Daga kusan tsagen jikinka Allah ya halatta maka ita. Sai ga duk matan ragasan nan, wai a ce wai baka ga mutum da zaka aura a nan ba, wai sai ka tsallaka ka je Kano, sai ka je Zamfara, sai ka je Kogi State, kai sai ka ma fita daga ƙasan nan ka je wata ƙasa. To can matar takan da Allah ya ayyana maka ita daga tsagen jikinka a can take. Wani lokaci zaka ga mace da ka aure ta, sai ga kusan kun yi kama da ita. Za a iya cewa a wai wane, sai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya, kamar ta ɓaci. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara abunsa. Na daga cikin ayoyin Allah, ya halitta muku matekunku daga kawunan. Ya ce menene? Litaskunu ilaiha, dan saboda ku natsu zuwa su matan, ku samu natsuwa. Idan ka yi aure, ana buƙatan ka samu natsuwa ta yanda hankalinka ba zai dinga karkata zuwa wajen waɗansu ababe da bai kamata ba. Ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, kada ya zama tunaninka yana tafiya waɗansu wurare. Abin da ake so da kai, Allah ya sanya maka yau idan har ka biya buƙatanka da iyalinka, za ka ji natsuwa a cikin zuciyarka a daidai wannan lokaci. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum zai fita ya je ina waje, sai ya yi karambata da wata ta faɗa a cikin menene a ransa, sai ya ce maza koma gida ka je ka biya buƙatarka. Ya ce watakan tsokar iri ɗaya ce. Biyan buƙatarka da ka yi a wajen iyalanka zai sa watakan ya mayar da wannan abin da ka harsaso a cikin ranka game da wata can waje. An riga an gama, kana biyan buƙatarka, wannan abun ya riga ya wuce. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sa'annan ya sanya soyayya a tsakaninku da tausayi, ƙaunar juna. Ka san akwai so, akwai soyayya, akwai ƙauna. Sannan da kake gani idan bai surku da ƙauna ba akwai matsala. Amma idan ya surku da ƙauna, malam, ka huta ma kanka. Ga tausayi, ya zama ana jin ƙan juna, kai kana tausayinta, ita tana tausayinka. Haka ake so tsakanin mata da miji. Ya zanto awalan dai za a yi auren ne akan ana ƙaunar juna, ba akan dole tilas ba. Dan in aka saki aka yi akan dole tilas, to Ƙila matsala ta iya kan biyo baya, amma idan aka yi auren nan akan ana so, ana so, ana ƙaunan juna, to insha Allah za ta san barka game da wannan aure. Ga tausayi a tsakani. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin ko liqaumi yatafakkarun. Amma a cikin wannan fa akwai abun lura, akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke da tunani mai kyau, su ne za su iya fahimtar haka. Aure, ka gane, alkhairi ne a cikin al'umma. Wallahi da aure ake samun nasaba ingantacciya, a samu zuriya masu albarka, masu amfani, ma damar da farko an bi abin da ake buƙata. Shi sa wani malami da ya fara karatu a kan maganar aure a irin wannan lokacin da aka waye gari zai ce maka, ina ba da shawara ga ma'aurata guda biyu wa'inda suke son junansu, da sun samu ne a lokacin da wane ya aiko magabatansa a zo gida a nema masa izini, aka ba shi izini, ya zo suka gaisa da wannan yarinya, to da Allah a yi ƙoƙari, an amince masa ya ci gaba da zuwa neman ta ko an amince masa, to da Allah idan gidan sun yadda da halinsa da tunaninsa da sanin ya kamatansa, a yi ƙoƙari kafin soyayyan nan ta yi ƙarfin gaske a tsakaninsu, a yi ƙoƙari a je a yi mene, a yi gwadin jini. A irin wannan lokacin da aka waye gari, da ne ba a gwadin jini, kawai lafiya lau za an zo lafiya lau. To a bisa irin abubuwan da aka waye gari a yanzu, to saboda haka sai a yi maza a je a yi gwajin jini, a gano ya akwai matsalar nan ta ɓangaren jini ko babu. Idan babu, kaga an samu mataki na farko ke. Da an samu mataki na farko an gama. Ba wai sai soyayya ta kai ƙarshe tsakanin wannan, ana maganar za a yi aure sati 2, wai sai a ce to a je a yi gwajin jini. Da an je an yi gwajin jini sai a gane cewa to lallai tsakaninsu akwai menene, akwai matsala. Wai sai a ce a kai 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 kai, magana aure ta rushe tsakaninsu. An gane ko? Sai a ce magana aure ya menene, ya rushe a tsakaninsu. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wallahi akwai auren da muka je da aka ce a je a kai maganan sadaki a tsakani. Ashe malam, sai da suka je suka yi gwajin jini, sai aka gano tsakaninsu maganan aure ba zai yi ba saboda matsalar menene, wannan jinin. Aka buga shi da ita kuma suna bala'in son juna. Aka yi aka yi, suka ƙara komawa aka gwada, jinin nan da yana nan. Sai shi da ita suka yi shawaran cewa abin da zai faru, bari tunda ai an ce idan aka kwana 2 abin yana canzawa. Sai suka je da niyan su yi, kuma aka ce jinin nan da yana nan. A'a, sai yayan ya kira ni ya ce to ga irin halin da ake ciki, magana auren nan babu. Sai na ce to da a haifi ɗa mara ido wanda a je a gaya ma iyayen yarinyar nan wannan abu ba zai yi ba. Da suka yi kwanta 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 aka tafi, sai gashi sai da aka zo kan maganar auren, sai da yarinya da wannan sun yadda a je a ɗaura aure. Yayin ya same ni ya ce to sun yadda za su yi aurensu, za su yi aurensu akan haka, ba su tunanin abin da zai biyo baya, ba farkon ba fa, ƙarshen fa, abin da ake lura kenan, ƙarshen shine ake lura. Ai ba komai, kaga idan su ya menene, ya rufe, wanda kawai su shiga. Kaga wannan shine da Allah yake ce mana wala tulqu bi aydikum ila tahluk. Kana ganin bala'i da masifa, wai a ce kai da kanka zaka je ka kai kanka, ka je ka jefa kanka. To malam, da ina gaya muku da an yi auren da matan nan da yarinyar nan suna can, sai dai mu dai fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya tsare. Idan jarabawa ta zo a ciki, sai dai mu ce Allah ya sa ta zo da sauƙi. Amma tunda abin da aka riga aka faɗa akan kaza, to mutum ya ƙoƙari ya kiyaye, saboda wannan wani irin lokaci ne da muka zo wanda cututtuka kala-kala mabambanta da baka taɓa jin su a can baya ba cikin iyaye da kakannai da suka gabata, amma yanzu ga sunan sun bazu, sun watsu a cikin doron ƙasa. Da saboda haka ya zama abu na farko.
Idan aka ce yau an zo neman aure, a ɗauki wannan mataki, saboda kar ka yarda ɗiyarka da wane da ya zo nema, wallahi in soyayya ta shaku tsakaninsu, lokacin da za su je su yi wannan dambarwar, kai baka sani ba. Wani lokaci ai mu ne muke tura su mu ce su je su yi mene, su je su yi gwajin jini kawai, a je a kawo. Kai, wani ma ba ma a gwajin jinin, illa iya kawo kawai a bada kuɗi kawai, a ba su takarda kawai su zo. Sai a bada takarda kawai su zo kawai, shikenan magana ta ƙare. Saboda haka uba idan ya ce a je a yi gwajin jini, shi ya je ya gwado nashi, ita kuma nan ku ta sa ta ku je ku gwado. Idan aka zo takardar nan a kawo wannan, a kawo, a zo a haɗa a gani, a samu likita a bashi, ya wannan takardar da wannan, menene mafita a kai? Idan ya ce eh, wannan maganan aure ne, eh, wannan a gaskiya alhamdulillah maganan aure zai, jinin su bai zo daidai ba, ya yi daidai, magana ya ƙare. Amma lallai mu sani, a farkon marar nan zuwa suke wani su je su ɗauki kuɗi su bada kawai, a je a ba su takarda kawai su zo, shikenan magana ya ƙare, ba ruwansu. Kuma ƙarshen ta kuma wani lokaci sai ga ashe jinin lallai an samu abin da ba a so. Ƙarshen ta kuma an yi auren, kuma ka ga a ta samun abin nan da ake ta magana. Wannan kenan mataki na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj, fa in lam yastati, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku tarin samari, duk wanda ya samu dama daga cikin ku to ya je ya aure. Idan kana da kuɗin sadaki wanda za ka iya zuwa ka je ka yi aure, to kai ƙoƙari ka je ka yi aure. Ya ce fa innahu aghaddu lil basar, domin shine mafi rintsewa ga idanuwa. Idanuwanka ba za su je suna kallon waɗansu mata ba. Ka yi aure, waccan ce da ka hango an ce ka kau da kai, koma gida. In ka ji wani abu a cikin ranka, je ka biya buƙatunka da iyalinka. Wannan abin zai komar da abin da ka gani na wanci. Tsokar ɗaya ce, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, kuma shine mafi tsarewa ga farji, yadda mutum ba zai je ya ɗauki kafar shi ba ya faɗa ga wata, ya faɗa ga matar da bata halasta gare shi ba. Sai ta fi man lam yastati, duk wanda bai sami ikon ba'a ba, ba shi da kuɗin sadaki wanda zai je ya bada dan saboda ya aure, sai manzo Allah ya ce fa alaihi bis, to ina horonsa da yayi ƙoƙari ya je ya azumi, fa innahu lahu wija, domin wannan azumin dandaka ne a gare shi. Yayin da ciki babu komai, babu sha'awa. Amma idan an ci an ƙoshi, ana ƙoshi, sha'awar taruwa take. Yayin da ta taru kuma za ta yi hankoro, ƙarshen ta sai mutum ya nemi yaya zai yi. To yadda abin yake kenan. To amma yayin da azumi, kana azumi, to azumin nan yana dandake wannan sha'awar, yadda ma kai karan kanka sha'awar ba za ka kai ta inda bata halarsa gare ka. Ya ku taron samari, abin da aka ce kenan, a je a yi aure. Auren nan kuma ka sani, ba wai kowace bace in ka gani za ka je ka aura, ba kowace bace in ka gani za ka je ka aura. Ka yi ƙoƙari ka zaɓan ma mene ‘'ya'yanka uwa ta ƙware, ‘'ya'yanka uwa ta gari. Abinda ake so da kai kenan. Sai yasa ake gaya mana iyyakum wa khudara ad-dima. Qalu ya rasulullah, wa ma khudara ad-diman ya rasulullah? Qala, yace al-imra'atu hasana fi manbati su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara sahabbansa yake cewa, wata kan ina muku kashedi da jan kunne da ainihin ganin ainihin duma akan bola, wai a ce ta burge ku, ta ƙayatar da ku. Ya ce kashedin ku da irin wannan abu. Ka ga bola ai matattaran ƙazanta ce, shi yasa ma aka sanya ta daga ɗaya daga cikin headquarter na aljanu, kan bola, kan juji. Kaga kawai kabewa ta yi ganye lublub, ‘'ya'yanta sun yi manya-manya, wai a ce ka zo ka tsinke ta ka je kai abin nan. Ai ya kamata wannan kabewar kar ta burge ka mana, ya kai mai tunani. Wannan wani hikima ne a cikin maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya buga maka misali da wannan. Ka ka da yadda zaka ta Allah yana buga maka misali da kaza da kaza da kaza, ya buga maka misali da kuda, ya buga maka misali da sauro, ya buga maka misali da kaza.
Manzon Allah ya ce kace ku da ainihin ganin duma akan ainihin bola, wai a ce ta burge ku? A duk yadda girman ƴaƴanta ya kar ta burge ku. Shine sai manzon Allah ya fassara da cewa mace ce wacce zaka same ta kyakkyawa amma a mummunan gida. Mace ce mai kyau, mai kyan halitta, amma a mummunan gida. Ka ce ka da auren irin matan gidan da babu tarbiyya, wai a ce matar yarinyar gidan ta burge ka saboda yanayin ƙirin halittarta da kaza da kaza. Ka san wani ma saboda yanayi zai ce ni ina son yar tutturna, ni ina son mai ƙiba, mai kaza, mai kaza. Ina fata an gane. Za ka same mu haka, wanda ma za ka same shi da ra'ayin shi. To idan na same ta mai addini, ya kake gani? Lafiya lau. An fahimci wannan? To amma sai na same ta yar tutturna a mummunan gida, kai kuwa zan je in kula da wannan matar? Wannan yarinyar za ta zama abin so, abin ƙauna a wurina? Ai wallahi ba za ta zama abin ƙauna a garina ba, ma damar ina da tunanin. Amma idan da siffar halittar da nake so tattare da wannan matar, to lallai a so ce a wurina, zan je ko in neme ta, ko ba a nan ƙasar ba, ko da a wata ƙasa ce, in dai ta min kuma tana da kyakkyawar ɗabi'a. Saboda haka dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya nema ma ‘ya'yansa uwa ta ƙwarai, uwa ta gari. Malam a nan wajen yake gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri mata waɗanda suke son ku, kuma sa'annan masu haihuwa. Ku aure mata masu son ku, sa'annan masu haihuwa, masu so. Har ya ce mana, kaga nan an kore magana auren dole, dan duk yarinyar da ka aure ta tana kin ka, wallahi ƙarshen wannan auren kai sai an samu matsala. Yanzu akwai inda ana nan ana ta bugawa a wani gari, wallahi malam, har akan mashin mun tashi daga nan garin da gasa a hanyar Jos, muka tafi akan mashin dan saboda a samu matsala. Yarinyar ba ta son mai gidan, ta ƙi yadda ma da ƴan uwan shi ta je wajen shi har yau har gobe. Mun je an taka, an yi nasiha, an gaya mata kaza, an kaza da kaza, ba ta so kwata kwata, ba ta so. Aka dawo, bayan da ta dawo nan gida, aka zo aka zauna aka yi magana, ta ce ita ba ta son shi. Ka ce to shikenan, tunda ba ta so koma gida, su su yi ƙoƙari su haɗa masa abin da za su haɗa masa, ya je ya aure wata, ba wani matsala. Daga baya yarinya ta bijire, ta ce wallahi ita ina a taba za ta bi mai gidanta, ita ko a ƙasa ne sai ta tafi ta bi mai gidan. Kwanan nan ya ƙara bugowa, yarinyar nan fa ta bijire. Ai matsala kenan. Wai dan ma ba irin wa'annan matan ba ne masu safiya fiya a cikin mene da tuna ta halaka shi, ta gama da shi kawai ta wuce, ta tsallake ta wuce, kila kawai ta bar garin, sai dai nan gaba kawai an ji labarin ta kaza da kaza. Abinci ba za ta yi mai abinci ba. Ai ya ma gode ma Allah, ya ma gode ma Allah, ba za ma ta yi mai abinci ba kwata kwata kawai. In yayi baki dan saboda a musu liyafa, wallahi matan na yarinyar nan za ta yi banza da su, ba za ta yi musu ba. Na ce wallahi dai a gode ma Allah, dan lokacin da ta yi musu barbada kuma ta barbada musu, ya kake gani? Ai an samu matsala. Ko da wani bai halaka ba, wani bai halaka ba, kaga aka ce ya je jinya asibiti, kaga an yi ba yi ba, a ce matan wani ne, ai an samu matsala. To saboda haka ya zama wata kan ku auri waɗanda suke son ku, kuke son su, kuna son su, suna son ku, kuma masu haihuwa. Wannan kuma lamari ne daga Allah. An fahimci wannan ko? Menene suna masu haihuwa? Ka san wani baya son haihuwa. Haka ma irin wannan matsalar ta zo wata rana, wata mata ta zo ta ce, wane? Na ce na'am. Ta ce ni fa tsakanina da Allah bana son wani. Sai na ce a me ya faru? Kuma mai gidanki lafiya lau, hankali kwance, ga ki lafiya lau, kuna zaune lafiya, da Allah ki koma. Ta ce ita gaskiya ba za ta koma ba, ina kaza da kaza. Kai ita wallahi za ta bashi kuɗin auren shi, sadakin shi ne za ta bashi. Na ce a ta wani dalili? Na ce a ni in dai ni ne zan ansa dan in kai masa kuɗin sadakin sa, wallahi ba zan ansa ba, amma na yarda ki je kotu ki ce kin zo ki bada sadakin wani da ya aure ni, ba na son shi aure. Alƙali sai ya san me zai miki, amma ni babu ruwa na a ciki. Ana nan ana nan, Ta ƙara dawowa, ta ce ni fa ba na son shi. Na ce to haka za ki haƙuri ki koma gida, kin gaya mana dalili ga abin da ya sa ba ki son shi, to da lafiya da. Amma tun da baki gaya mana ba, gaskiya tattara ina ki ina ki, ki ƙoƙari ki koma. Ta ce bari in gaya maka, ka san wani mataki muke da ni da shi? Ni ce a wallahi baya son haihuwa. Ce baya son haihuwa? Eh, akwai ire-iren su da yawa wanda ba su son haihuwa mana. Yanzu idan ke ra'ayinki da nashi ya haɗu, kila la'alla za ku je ne ku ce za ku shiga tsarin family planning. Ya miki wannan bayanin ne baki gamsu ba? Ta ce wannan baka fahimta ba. Ce ban fahimta ba. Ke ce kika ce fa baya son haihuwa. A baya son haihuwan nan me yake faruwa? Ni dai abin da na fahimta kenan. Ta ce wallahi kulli yaumin idan zai gana da ni luwaɗi yake so ya da ni. To kaga wannan babban magana ne ta zo da shi. Na ce kai bayanin je wajen magabatanmu ki gaya musu. Shi ne fa da aka je Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Ya ma ji kunyan ya zo don saboda a zauna da shi, tunda ya riga ya fahimci tabbas irin wannan ke. Wani za ka same shi a ya auri macen ka a ya kwammace kawai ya dinga abin nan. Wani kuma a wallahi zai aura ɗin, amma inda matar shi za ta samu juna biyu ya dinga baƙin ciki ke. Shi ba abin da yake so kenan, baya son haihuwa kwata-kwata, baya so kwata-kwata, baya son haihuwa. Da yadda za a yi ta amince ta yadda a je a zubar da cikin nan, wallahi shi abin da yake so kenan, baya son haihuwa kwata-kwata. Ku auri wanda suke son ku, kuke son su, masu haihuwa. Manzon Allah ya ce domin zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alƙiyama. Amma ka gane ba a alfahari, manzon Allah ba zai alfahari da taron yuyuwa ba. Ɗa mai albarka wanda ya san abin da ya dace, ya mutu akan son Annabi Muhammad, wannan irin shi ne wanda manzon Allah zai alfahari da shi gobe kiyama. Shi ne irin wanda manzon Allah zai alfahari da shi gobe kiyama, ba wai taron yuyu ba. Wani tun ɗa yana ciki ma an riga an ebe mai albarka, an tsine mai albarka. Wani sai ya zo duniya ma iyayen sun gama kwashe mai albarka, sun tsine mai, ya tagayyara, ya wulaƙanta, ya ɓalɓalce gaba ɗaya. To irin wannan in suka ƴaƴa suka mutu akan irin wannan tsinuwar da iyaye suka yi musu, kai ka san ba su daga cikin ƴaƴa da manzon Allah zai yi alfahari da su ranar tashin alƙiyama. Allah ma yana mana afuwa ne fa da yawa, yana mana afuwa ne da yawa. Bakunan iyaye ko bakunan iyayenmu akan mu lokacin sun ya kaman da suke mana, kuma muka sa ransu ya ɓaci ɗin nan, da a ce irin wa'annan da suke mana, a ce a wannan lokacin ma an gama zata da su da walau ya'jilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Fanadharu alladhina
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Allah madaukin sarki yake cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da yadda Allah yake gaggawan karɓan addu'o'insu na alkhairi su mutane, haka aka ce, ma'ana a ce haka yake gaugawan karɓan addu'o'insu na sharri, ba dan jinkirtawa da yake ba, laqudiya ilaihim ajal, da an riga an gama, da maganar su kawai an riga an gama. Kaga uba ya ce tsinanni, ya ce ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kai in ba dan afuwa ta Allah ba, a ce yau uba ya faɗi wannan. Wata mata za ka samu ɗan yana ciki, dan ya motsa sai ka ce shege zauna. Ka koma natsu ɗan banza, ta daddake cikin ɗan banza, mai da hankalinka. Kaga tun yana ciki ta kwashe mai albarka, tun yana ciki ta kwashe mai albarka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu lura.
Lallai manzon Allah zai yi alfahari da al'ummar ranar tashin alƙiyama da yawansu, amma ba taron yoyoyo ba. Saboda haka ‘'ya'yanmu mu dinga sanya musu albarka, ‘'ya'yanmu mu dinga sanya musu albarka. Har ana buga mana misali da Imam al-Haramain Sudais, Allah ya ƙara masa lafiya. Aka ce ko da ya ɓata wa mahaifiyar shi rai, wai addu'ar da mamar shi take masa, mahaifiyar shi take masa, sai ta ce, kaiwa ne abin nan da kai ko dai, amma dai ina maka addu'a Allah ya sanya ka shugaban masallatan Makka da Madina guda biyu, Allah ya sanya ka shugaba jagora akan waɗannan masallatan. Addu'an da take mai kenan. Yau kuma gashi ai minista ne na wannan masallatai gaba ɗaya kakaf. Wallahi idan Sudais zai ba da sallah, da ana timetable ne na wane zai ba da sallah lokaci kaza, wane zai ba da sallah lokaci kaza. Mutane har lokacin da zai ba da sallah suke zuwa su tar a masallacin harami. Sai aka fahimci cewa mutane ga irin manufarsu, sai aka daina. Amma wallahi kai da kake can haraba, idan ka ji an ce sahu, ka san muryar na yar siririya ce da ya ce sahu. Wallahi shekarar da muka je Makka haka ne yana haka na goni yadda ka san wato ka zai tashi sama kawai irin celebration ɗin nan kawai daga yayi wani abun nan da ce Allahu akbar. Ashe maganar nan da ake faɗa ashe haka take, maganar nan da ake faɗa haka take. Muryar ne zaka ji ta sahu, kuma wallahi in yana kira kai a harami mala yana kira'an nan malam zaka ji tsigar jikin ka malam har tashi take, tsigar jikinka har tashi take. Don haka iyaye ya kamata su dinga ma 'ya'yansu addu'a da albarka, ba addu'a da alatsi ne. Wane ne? To kama ji dan Indiya ne ko malam? Kaji malam ya ce dan Indiya ne, dan Indiya ne. Sun haife shi ne a nan ko? Amma dan Indiya ne. Kadi ba ka gani yanzu Allah ya ɗaukaka shi a garin, ya ɗaukaka shi a cikin ƙasan nan malam, saboda albarkar addu'ar iyaye. Shi yasa ake gaya mana iyaye da kake gani addu'arsu karɓaɓɓiya ce a wurin Allah, karɓaɓɓiya ce a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin wa'annan ababe. Yau ka aure mace, watakan Allah ya ba ku zuriya, amma babu san barka a tsakanin kai da ita, balle ma 'ya'ya. Wani fa idan ya haihu sai ya saki yaran kawai, su kama duk inda za su je kawai, ba ruwan shi kawai, ma'ana kula da tarbiyyarsu babu ruwan shi. Bai san bayan cikin aure amanan nan da ka ce ka amsa ba, ko ba ga ba ne, ka riƙe wannan amanar. Ranar ɗaurin aure da aka zo aka ce watakan nauyin da yake kan baban yarinyar nan ya dawo kanka, ka amsa. Wakilinka ya ce eh, to kai ne dai ka amsa. Kuma wakilin nan zai je ya amsa, zai je ya isar maka da saƙo. Na amshi wannan amana da aka bani in je in kai ma wane, kuma zan je in kai mai, ya kuma zo ya yi maka bayani. Ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba ta ɗakin kwana, ka kiyaye mutuncinta, ka karantar da ita addini. Amma yau za ka samu wani ya yi banza da karantar da matar shi addini, bai nuna mata ba. Za ka same shi ƙila a salatu na farko, ko ba haka ba ne, ƙila yana masallaci. To kai irin wannan ka bar iyalanka cikin duhu, duhun jahilci. To kaga wannan sallar da ka zo kake yi, mawuyaci Allah ya karɓi wannan ibada taka, mawuyaci Allah ya karɓi wannan ibada taka. Amanar da aka ɗaura maka, ba Allah ba ne ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha?
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
La nas'aluka rizqa.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
At-takbir. Allah madaukin sarki ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da yin sallah. Matarka ce, ka yi ƙoƙari ka dinga umartanta da yin sallah. Wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri a kanta wajen karantar da ita. Yanzu sai ka samu mace ta yi shekara 10 tare da mai gidanta, amma zaman tahiya ma inda ya kamata a yi zaman tahiyar ma bata iya karatun tahiyar bata iya ba. Mai gidan ma bai tsaya ya kula da yanayin yadda ibada ta take ba. Ka yi haƙuri wajen karantar da ita. La nas'aluka rizqa, mu ba mu ke tambayan ka ka azarta mu ba, ba mu a nahnu narzuquk, mu ne ke azarta ka. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshen makoma, ƙarshen lamari ya tabbata ne ga masu tsoron Allah. Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsama kawunan da iyalanku daga wuta. Na daga ciki ka karantar da su kaɗaituwar Allah maɗaukin sarki, imani da Allah. Ka karantar da su aƙida mai kyau. ‘Ya'yanka ka yi ƙoƙari ka nuna musu martabar Allah Maɗaukakin sarki, ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki, su kaɗaita Allah da bauta, ya zanto suna ganin ƙimar Allah. Sa'an nan kuma ka karantar da ‘ya'yanka yadda za su dinga nuna ƙauna ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. San manzon Allah shine ka yi ƙoƙari ka bi abin da ya ci, nisanci abin da ya ainihin tsawatar, ya yi hani a kansa. Kar ka sake ka bautata ma Allah sai da abin da Annabi Muhammad ya shar'anta, ya zo ya gaya maka cewa gashi kaza da kaza. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'budullaha illa bima shara. Ka karantar da 'ya'yanka wannan. Shi yasa a cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda gane darajar Annabi Muhammad, addibu auladakum ala thalathi khisalin: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran, fa inna hamlata alquran nurun lahu yawm alqiyamah. Ku ladatar da 'ya'yanku, ku tarbiyantar da 'ya'yanku akan wasu ɗabi'u guda uku. Na farko, san annabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A nuna masa san manzon Allah. San manzon Allah nan fa shine fa kai masa biyayya cikin abin da ya ba da umarni, an gane ko? Ka gasganta Annabi Muhammad cikin abin da ya ba da labari. In dai aka ce maka manzon Allah ya faɗa, ka ce lallai daman mai gaskiya ne, abin gasgatawa, domin huwa sadiqul masduq, abin gaskiya ne kuma abin gasgatawa ne, mai gaskiya ne, abin gasgatawa. Abin da ya kamata ka gina, ka nuna ma 'ya'yanka wannan. Sa'an nan yake cewa na biyu, yake cewa hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baiti, da san mutanen gidan Annabi Muhammad. Ɗaya ƙoƙari ka nuna musu wannan san mutanen gidan Annabi Muhammad, ka nuna musu wannan, su dinga ganin su da kima, su dinga ganin su da daraja, su dinga martaba su. Ƴaƴanka dole ne ka yi ƙoƙari ka nuna musu wannan. Wa qira'atul Qur'an, karantar da ƴaƴanka littafin Allah, karantar da su littafin Allah, Alqur'ani mai girma. Ba wai idan an ce maka karantar da su littafin Allah ba ba hadisi, a'a, ai hadisin ne ya nuna maka muhimmancin haka. Ka karantar da su littafin Allah, domin duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ya karantar da 'ya'yansa Alƙur'ani, 'ya'yan nan nashi za su cece shi a ranar tashin alƙiyama ta dalilin wannan abin da ya tsaya a kansu. Shi yasa manzon Allah a cikin wani hadisi yake cewa man ta'allama alquran wa amila bima fihi ulbisa walidahu tajan yawm alqiyama daw'uhu ahsanu min daw'i shams. Duk mutumin da ya karanta Alqur'ani, ya yi aiki da abin da ke cikin Alqur'ani, ya iyayensa guda biyu, da uwar da uban, za a ɗaura musu kambe na sarauta ranar tashin alkiyama. Hasken wannan kambe ya fi hasken rana. Wai fa iyayen kenan aka martaba. Dan Allah ka gaya mu, ina kuma ga wai ɗan da ya yi aiki da Qur'ani, ya karanta Qur'ani? Idan iyayen za a karrama su da wannan, ina ga ɗa? To iyaye, dole ne hankalinmu ya dawo. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dole ne wutan nan tana nan, wata irin wuta ce. Idan aka saba ma Allah, aka bijire ma Allah, Baka yi ƙoƙari ba ka nuna ma 'ya'yanka, ka gaya musu lallai ga tafarkin Allah yadda ya kamata su bi, wallahi in ka sake sai sun maka tonon silili gaban Allah ranar tashin alkiyama, dan amanar da aka baka. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Matakka watakan amana ce a hannunka. Shi yasa tun daga ranar da aka ɗaura aure ka yadda ka auci wannan amana, an riga an gama fa. Amanan nan an bijirar da ita ga sammai, sun ƙi amsa. An bijirar da ita ga ƙasai, sun ƙi amsa. An bijirar da ita ga duwatsu, sun ƙi amsa. Amma kai ɗan adam da aka bijiro maka da amanan nan, ka ce ga mu ma na ɗaura, a ɗaura min amana, zan iya ɗaura amanan nan, kuma ta gagare ka riƙewa. Ka duba ka gani yadda aure ke tangal-tangal a irin wannan rayuwa da muke ciki a yau. Aure yau in aka yi aure ɗaya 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 ɗaya, wanda suke da juriya su yi ƙoƙari su riƙe. Dan idan ka ji wata kwamatalar da take ciki, sai ka ta mamaki ya irin wa'annan abubuwa. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah madaukakin sarki yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Mun bujiro da amana ga sammai, ga amanar Allah, suka ce a'a. Wal ard, mun bujirar da ainihin amanan nan ga ƙasai, muka ce ga amanar Allah, suka ce ba za mu iya ɗauka. Wal jibal, duwatsu muka bujirar musu da wannan amana, muka ce ku ɗauka, suka ce ba za mu iya ɗauka. An gane? Wa hamalaha al insan, dan adam ana zuwa kanshi aka ce ga amanar Allah, ya ce zai iya ɗauka. Domin innahu kana zaluman jahula, mai zalunci ne kuma mai yawan duhun kai shi dan adam ke. Yanzu amanar a nan wajen akan ce aure. Aure an zo a ranar da aka ɗaura aure, aka ce maka kaza, aka ce maka kaza, aka ce maka kaza, saboda kana shauƙin irin wannan rana ka ce ka ji ka ɗauka. Amma sai bayan da aka ɗaura auren ka ci amana. Amana nan da ka ci, to ba ƙaramin haɗari ba ne akan ka ranar tashin alkiyama. Aure da muke gani, aure ibada. Idan mutum ya ɗauki aure wai cewa shi zai aure ne don ya samu kuɗi, to wannan ka ba kanka aiki. Yi ƙoƙari ka yi aure. Idan Allah ya sa arziki zai zo a bayan auren, to fa ni'ima. Daman kamar yadda aya ma ta tabbatar mana kenan, za ta iya bayan auren ma arziki ya zo. Amma kar ka yi tunanin cewa na ya aure don saboda arziki ne. Ƙila ta ya aure ne saboda a zan tara kaza, zan tara kaza, ƙila ta ɓangare kaza, da na samu kaza in aje kaza, in aje kaza. Ba wannan ba. Idan aka yi aure, to lallai mutum ya tabbatar da cewa aure ne yayi ne na domin Allah, kuma aure a matsayin ibada, to shine zai samu watakan maslaha tsakanin shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe, ‘yan uwa, bayan aure, idan aka ce yau an ɗaura aure, kamar yadda malama suke tunatar da mu, suke nusar da mu, an aka yi aure, watakan amarya da ango aka shigo ɗaki a tuwar sama, a zauna a yi nafila ko da raka'a biyu ne, a zauna a yi addu'a. Na daga cikin addu'an da mai gida zai yi, zai riƙe gaban goshin matarsa amarya, ya roƙi alkhairi tattare da ita, ya kuma nemi tsarin da ke tattare da ita. Zai ce: "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai." Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan mata da alkhairin da ka halicce ta da shi. Ina neman ka, ya Allah, ka tsare ni daga sharrin ka halicce ta da shi. A nan wajen aka ce in ka kawo ta a matsayinta da bata san lamarin addini sosai ba, to in ka sake, an fi so ka asarta wannan addu'an a cikin ranka. Kar ka zo ka buɗe murya kana addu'a. In ka sake, shedan zai jefa mata shar shar shar. To tun daga nan sai ku fara samun bala'i. Kana sauke hannu zai ka ce: "Oh, wani ni ashe sharri ce, ni daman sharri ce, ban sani ba." Ka yi dan saboda ka bayantar da ita, wallahi ba za ta bayyanta ba. Sai ce: "To wallahi Tun daga yau na sa lamba ɗaya, kuma zan gaya ma iyayena. Ashe ni wai sharri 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 yake. To sharrin nan shine shedan zai jefa mata cikin kunnen ta, ba alkhairin nan ba. Sai aka ce ka yi ƙoƙari ka hasasta. To daga nan wajen, bayan an yi wannan addu'a, a zauna sai a tuna, kai wanci, na tuna ranar da kika wulaƙanta ni, ruwa ya zane ni, na zo taɗi, yawa to na zo taɗi, ki fito ma wai sai da kika kai wani ka yi haƙuri, wallahi ranar kaga kaza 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 kaza. Ina fata an gane. Nan ba sai ta ɗan kare kanta. In kika sake kika mai taurin kai, to daga nan ba za a fara fuskantar yanayi. Ina fata an gane. An kammala wannan, to alhamdulillah, masha Allah, kila la'alla an dan siyo wani dan nama ne, ko an dan siyo wani dan madara ne, sai a yi bismillah a sha. Daga nan wajen kila la'alla zan tsaya nan. Abin da na faɗa da wani dai Allah ya ba mu lada, inda dai kuskure Allah ya fi mana. Na so dai magana a ba. Allah ya rada shirye da wucin addinin Islam. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda duk yake cikin matsayi na rayuwa, muna roƙo Allah ya kwarinye mana, Allah ya ƙara ɗaukar addinin musulunci. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Alkhairi duk inda yake Allah haɗa su da shi, aka san haka kuma Allah ya tsare su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.